بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Amma badu, al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan marici na 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 a gidan miladiya. Yau muna 18 ga watan uku, watan ko in ce shekarar 2024, a wannan masallaci mai albarka a wannan gari Rishika, inda jiya karatu ya kai mu ƙarshen faɗin Allah ta'ala: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan suke rintsawa daga dare saboda tashi su qiyamul layl, su qiyamul Ramadan. Duk cika dai mun ji irin garabasan da ake haɗuwa da ita a wannan sallah, musamman ma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya haɗa mu da dukkan albarka. Za mu dora a aya mai biye mata. Ubangiji ta Allah ya ce: wa bil ashar. Na'am.
وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين.
Ba kawai siffar da suke da ita ba shine ta raya dare. Ubangiji ta ce: wa bil ashari hum yastaghfirun. A daidai lokacin sahur, lokacin da dare yake zuwa ƙarki, hum su din yastaghfirun, suna yin istighfari ne tukuru, saboda abin da ake albarkatuwa da shi a daidai ƙarshen wannan lokacin. Malam ya ce: ya na Allahumma ighfir lana. A cikin addu'o'in da suke yi, suna yin addu'an cewa Allah ka gafarta mana. Ba wai sai kana da zunubi ba ne za ka nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Inda dan haka ne, bayan da za ya annabin rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa neman gafaran Allah. Sai dai ita gafara wata abaci wanda idan bawa ya gamu da katar da ita, to zai kasance dukkan wani abin da ya gabatar ko wanda ya kasa cimmawa, to Ubangiji ta'ala zai sa shi a cikin wannan al'amari. To shi yasa ake so ka riƙa neman gafara. In Ubangiji ta'ala ya sa ka ciki, to an gama komai, babu wani abu kuma da zai zo Ubangiji ta'ala ya ce na fasa gafara, na dawo da kai, kamar yadda ya faru a ɗaiɗaikun wasu bayin Allah. Yanzu ka lura da ashabu Badri wanda suka je yaƙin Badr. A ciki akwai wani sahabi da ake ce Hatib ibn Abi Bal'ata, Allah ya ƙara mai yadda. Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah ya tafi fatahu Maka, Hatib yana da dukiya a garin Makka wanda ya bari a hannun 'yan uwan shi Qurayshawa kafirai da kuma sauran dukiyarsu da suke juyawa. A daidai wannan lokacin Hatib sai ya rubuta takarda ya ba wata mata ne, ta je aka sa ta a goron kitsanta, aka yi mata kitso da leta, ta tafi ta je ta kai domin su yi kai-kai kafin a zo, kar a kasa bambance dukiyar shi da dukiyarsu. Shi abin da ya tunani ke. A lokacin da ya rubuta wannan takarda ya ba wannan mata ta tafi, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wahayi na musamman Akan abin da Hatib ibn Abi Bal'ata yayi, kamar yana lekar da kafirai asirin musulmai da kintsun shi da tanadin su. Sai Allah ya zargi wannan abu. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. Wannan ayoyin suna gama sauka, manzon Allah ya karanta masa habbai. Hatib yana cikin waɗanda suke zaune a fadan a lokacin. Manzon Allah ya ce Hatib ne ya ba wata mata takarda ta je ta faɗi ma Quraysh ga nan zuwa ni da kuɗin nan gaba ɗaya. Me sai da na Umar zai yi? Ba sai ya zara kan sakali ba, saboda abin da ya gashi an saukar da Qur'ani akan cewa bai yi abin mai kyau ba, an zarge shi. Sai da na Umar ya zara kan sakali ya ce: da'ani li adriba unqa. Manzon Allah, ba ni umarni yanzu in datse mai wuya mana. Kaji ɗan maza ɗiban fari kenan. Sai da na Umar ba, Umar Faruku bai yin sauƙi in dai akan al'amarin Allah ne, ashaddun nasu fi amrillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: da'a, ƙyale shi, li'annahu shahida Badaran. Ai shi Hatib ya halarci yaƙin Badar. La'anna Allah tala ala ahli Badrin, kuma Allah ai ya laiko mutanen Badar ya ce: if alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce ku aikata abin da kuke so, na gafarta muku. Yanzu kun ga bacin gafara da ta gitta, Hatib yayi abin da kila za a yi mai hukunci ko da dai bai ma kai kisan ba, ko ba haka ba ne? Amma he da sai na Umar ya ce bari in sara wuyan, he maza sallam ya ce ƙyale shi, ya sheji Badar, sannan Badar Allah ai ya ce ya gafarta musu. Shine ashahid din, wa bil ashabi hum yastaghfirun. A daidai lokacin sahu neman gafara suke zuwa wajen Ubangiji ta'ala tukuru. Wani mutum ya rasu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi mutumin mudminu khamr ne, mashayin giya ne, an san shi fitacce ne. Yana mutuwa da aka zo aka faɗi maza sallan wane ya mutu. Sai wani mutum yana zaune tare da masu sallam ya ce: ka wannan ko Allah ba zai gafarta mai ba, Allah ba zai yafe mai ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya taso Jibril ya ce: ka je wajen Annabi Muhammad ka ce mishi shi wannan da ya ce ba zan yafe ma wancan da ya mutu ba, to a ce ni Allah na yafe ma wancan mudminul khamr, shi kuma na lalata aikin shi, shi da ba mashayin ba. Waye ya isa ya shiga tsakanina da bawa na, inji Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka ga mutum yana yin aikin kuskure, yana yin aikin zunubi, aikin alhaki, kamar addu'a ita ce taka, sakamakon ba naka ba ne. Zai iya yiwuwa lahazar shi ta ƙarshe, numfashin da in ya shaƙa ba zai dawo ba, ya shaƙe shi ne da tuba ga Allah na ƙarshe. To idan Allah ya yafe mai, ya kai kuma idan Allah ya yafe mai, kai an rage ka da mene? To kullum jama'a mu riƙa ma ƴan uwanmu addu'an shiriya wanda muka gansu. Shi yasa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ra'aytumul mubtali, idan kuka ga wanda aka jarrabe shi da wasu abubuwa, to ku yi addu'a ne akan shi da kanku. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Allah, ina godiya da ka bani lafiya, ka bani dama, ka mun katanga, kai mun afuwa, ban shiga cikin irin abin da ka jarrabci wani da shi ba, sannan kuma ka ɗaga matsayina da darajata akan da yawa daga cikin abin da ka halitta. Abin da za ka faɗa kenan bakin ka ya faɗa, ba kushe ba, ba wai ka ga a'a laifin shi, yi mai addu'a, abin da ake so ke. Amma idan ka ce a'a kai kana ganin laifin shi, shiryar nan hannun Allah take, ba ka sanya aka yi ba, ba kuma ka sanya za a yi nan gaba. To me ya kamata ka yi? Roƙon makanka tabbata, roƙo mai shi kuma a kawo mai tashi. In kai haka za ka zauna lafiya. Amma kullum in kana kallon laifi, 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 a'a, to kai kana tunanin baka da komai kenan. To Ubangiji ta'ala ganin daman shi ne bai zartar da komai a kanka.
Jama'a, wannan yana ciki. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man yastaghfir lil mu'minin wal mu'minat, duk wanda yake neman gafara ga mummune, yana neman gafara ga mummune maza, yana neman gafara ga mummune mata, to Allah zai sa ladaddaki adadin muminan a cikin mizanin aikin shi. Yanzu mummune maza guda nawa muke da su a duniya? Na mummune mata fa? To in ka ce Allahumma astaghfir lil mu'minina wal mu'minati ahya'ahum wa amwatahum, yanzu ka ce Allah gafarta ma duk muminai maza, ka gafarta ma duk muminai mata, mazansu da matansu, kaga sai ya shiga nan ko eh ka ce rayayyunsu kuma da matattunsu. Eh Ubangiji ta'ala ya ce mala'iku ku ɗauki lada adadin yawansu ku zuba a cikin mizanin shi. Me kamata? Wannan shi ake buƙata ka fuskanta da yi. Shi yasa wanda daga cikin magabata, Imamu Makhul, Allah ya ji shi, ya ce ni ina so Allah ya gafarta mu, to ba he na roƙan ma kaina gafara ba, he in roƙan ma ƴan uwana gafara. Aka ce saboda me? Yace wannan ita ce siffar masu imani wanda Allah ya musu alƙawarin zai gafarta musu. Su ne he Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga in ka siffanta da wannan siffa, sai ka zauna lafiya, sai ka ga baka jin haushin kowa, sai ka ga kowa kai kana mai fatan alkhairi. Amma in ka tsaya sai ya kasance nukurci ya dame ka a zuci, sai ka rasa sukuni a rayuwa. Allah ya kiyaye. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Lallai a can karken dare sun kasance suna istighfari ne, suna neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe musu. Wannan abin da suka dukuba suna yi kenan. Babban malami Ibrahim Nakha'i, Allah ya ji shi, ya ce ai su sun kasance in sun rintsa sun tashi sun yi sallah, to ya kasance a ƙarshen dare sai su zauna, abin da suke yi istighfari a wannan lokacin ya fi sallan lada. Kuma ka tsaye da sallan ka zauna ka yi istighfarin, Ibrahim Nakha'i ya ce ya fi sallan lada, saboda abin da Allah yake so a yi kenan a wannan lokacin. Ubangiji ta'ala ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu, haqqun, akwai wani sanannen abu, lissa'ili, wanda suke ba mai roƙo, wal mahrum, da wanda ma bai roƙa ba. Wannan wa fi amwalihim da Ubangiji ta'ala ya faɗa a wannan cikin sura, suratul Zariyat, suka ce ana nufin dukiya idan kaga ta zo hannunka, Ubangiji ta'ala ya baka, to ba ya baka ba ne kai kaɗai ka amfana. A'a, dukiya Ubangiji ta'ala takadirin da ya mata shine ta riƙa zagayawa cikin mutane, ba a taskace ta waje ɗaya ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala can a zakar fai'u ya faɗi waɗanda za a ba, ya ce ya raba haka ne kai la ya kuna dulatan bainal aghniya minkum. In an tsare ta a wuri ɗaya, to kaga daular mutum ɗaya ne kawai zai ci ko? Sai Allah ya ce to yayi haka ne kai la ya kuna dulatan, kada cin daular ya kasance bainal aghniya minkum, a tsakanin waɗanda su mawadata ne kawai a cikin ku. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ita dukiya, maganar da aka yi a nan, tunda suratul Zariyat makiyya ne, suka ce ana nufin infaqi ne fi sabilillahi, ba wai fitar da dukiya ta hanyar zakka, zakkan farilla ba. Domin ai ba a farlanta zakka ba sai a garin Madina. Kenan surar da za ta yi magana akan farillan zakka za a same ta madaniya ce ba makiya ba. To tunda wannan makiya ne, an zo maganan kason kuɗi ba, sai aka ce ana nufin alheri ne da sauran sadakokin yau da kullum. Shine Allah ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyin nasu, haqqun, akwai wani sanannen abu wanda haƙƙi ne lissa'il, ga wanda ya zo ya roƙa. Shi yasa Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. Wanda ya zo ya karya ‘yancinsa ya roƙa ya ce a taimaka mai, Allah ya ce fala tanhar, kar a daka mai tsawa.
Ko da a ce babu, idan ya zo ya roƙa babu, to qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Amai magana mai daɗi in ji Allah, qaulun ma'ruf ke wa maghfiratun, da yafiya, khairun min sadaqatin yatba'uha adha, yafi alkhairi sama da sadakar da aka bi ta da gori. An bashi a ce ka waɗannan masu barin da Allah duk kun dame mu, da Allah an shi tafi. To wannan bai yi ba. Allah ya ce a ce mai ma yi haƙuri, yau ba za ka samu ba, ya fi a bashi sadakar da kuma aka bi ta da gori. Ko kuma idan an mika mai bai godiya ba, a ce jibiya an sa kamar ya zuwa an shi kayan shi, ko godiya ya ki. To duk wannan ba siffofin mutanen ƙwarai ba ne, mutanen kirki. Su mutanen kirki in ma suka baka abu ba sa so ka gode musu. Inna ma nut'imukum liwajhillah, cewa suke mun ci da ku ne kawai dan Allah, la nuridu minkum jaza'an, ba ma bukatun ku yi mana sakamako, ku saka mana, wala shukuran, ko ku ce kun gode. A'a, mu dai godiyar Allah muke so. Kun ga wannan shine ake so mu siffanta da shi, musamman a wannan wata da muke ciki mai albarka, da ayyukan da'a a ciki sukan nunnuku da lada sama da sauran ranaku ko watanni. Ubangiji ta ala ce wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili, ya ce wal mahrum. Wal mahrum, malaman tafsiri sun tattauna da dama akan wane ne mahrum. Mahrum ne na farko shine wanda bai iya buɗe baki ya tambaya ba, amma a alamu yana da buƙata. Su ne su wane ne? Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nas ilhafa. Za ku iya gane su ne da kamanninsu, amma ba su da naciya wajen roƙon mutane. Mun gane ko? Ba su da irin wannan naciyar, amma za a iya gane wani lallai yana da buƙata a taimaka mishi, to sai a taimaka mishi. To irin wannan suka ce yana cikin maharu. A wata ruwayan da aka anso daga babban malamin musulunci Abdullahi bin al-Mubarak, wasu malaman suka ce a'a, ruwayan ma asalinta marwiya ce daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara mai yadda. Ya ce wata rana suna ainihin akan hanyar Makka, watan wannan ko dai Umar ɗan Abdulaziz ɗin ko Abdullahi ɗan Abbasin, wani ɗaya daga cikin ɗaliban shi ke ba da labari, ya ce suna cikin ko suna kan hanyar Makka, suna tare da Umar ɗan Abdulaziz, wannan khalifan da aka samu adalci a zamanin shi har ake ɗauke shi daga sauran 'yan uwan shi tabi'ai, ake haɗa shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Umar ɗan Abdulaziz tabi'i ba sahabi ba ne. Da aka samu khalifofi guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, an samu wasu khalifofin kafin zuwan shi, amma ake ɗauko shi ne ana haɗa shi da su, sai a ce khamisu khulafa'ir rashidin, shine cikon na biyar na khalifofin manzon Allah shi ne. Shine ake kawo kissan shi, yana kan hanyar shi ta tafiya Makka, ya yi guzurin nama zai kai ma iyali, a cikin nama akwai karfata. Faja a kalbu, sai ga wani kare ya zo, fantaza Umar kafata shatan farma biha ilai. Sai Sayyidina Umar dan Abdulaziz ya gane wannan karen ya ji warin naman ne, ya biyu ya zo yana sunsuna yana sunsuna, sai ya ciro karfatan nan ya wurga mashi, sai karen ya ɗauka sai ya tafi. Wakila ashabi, sai mutane suka ce ma za ka ya amirin, me haka kuma me za mu gani? Kare ne fa, abinda ka sai mai iyali za ka bashi. Ya ce wa hadha min al mahrumin, wannan yana daga cikin wanda Allah yake magana a Qur'ani, mahrumi ne, bai da bakin tambaya. Shine suka ce mahrum ko dai wanda ya kame saboda muruwa da san mutuncin shi ya ɗore, ba zai iya tambayan kowa ba. Mun gane ko? Kuma wanda Allah a bakin shi bai sa maganar da zai ce a bani ba, shi ma maharumi ne. Shi ne Umar ɗan Abdulaziz ya ce hadha huwa min al mahrumin, wannan yana daga cikin wanda aka hane magana amma yana da buƙata, ya ɗauka ya bashi, ya ce haƙƙi ne da Allah ce ya ja wannan ayan, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, ko wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Mun.
Gane ko? Can a ce haqqun ma'lum, wani haƙƙi sananne. To a can haƙƙi sananne ne, suka ce in dai sanannen haƙƙi ne shine haƙƙin zakka. Amma a nan wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum, suka ce ana nufin wannan haƙƙin wata abu da zaka fitar a cikin dukiyarka ka miƙa ma mabukaci, shi ake nufi a nan. To shi kuma infaqi fi sabilillahi a cikin ayyuka da mutane ke gabatarwa, al'amalin salih ya sha bamban da sauran ayyukan da za a ce za ka yi. Misali, karatun Alƙur'ani in ka karanta, zumunci in ka tafi ka sadar da shi, a'a, wani aiki ne ka tashi ka aikata don wani ya ci wannan gajiyar, yana a babin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya yana da ninkinta alada a wurin Allah guda 10. Wannan shine man sana'a ma'rufan kenan. Mun gane ko? To amma infaki fa, ciyarwa, shi in aka ce kalmar infaq, kamar yadda malaman musulunci suke cewa, suka ce ta hada tufatar da mutum, duka infaq ne. Ciyar da shi lomar abinci, shayar da shi abin sha daga dangogin abubuwan sha. Mun gane ko? A'a, ka ba shi zoben hannu ne, awarwaro ne ka bata, agogo ne ka bashi, hula, takalmi, duka wannan sunan shi infaqi. To shi a wannan babin ba irin wancan ba ne na man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. A'a, Ubangiji subhanahu wataala a wannan babin ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. A wannan babin Ubangiji subhanahu wataala in kai ɗaya yana zuwa maka da ninki 700 ne, shine ƙarancin ninkin da zai maka. Kaga can ƙwaya ɗaya za a ninka 10, amma nan tunda ya shafi waninka ne sai aka ce duk guda ɗaya to ninkin shi zai tafi 700. Jama'a, kila mun gane, shine yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Misalin wanda suke ciyarwa fi sabilillah kamar misalin wanda ya tona ƙasa ne ya shuka ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya, da ta fito ambatat sab'a sanabil, he ta fidda zangarniya guda bakwai, ta fidda kawuna guda bakwai, ta yi goyo goyo guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a dukkan zangarniyar da ta fitar, goyon da ta yi yana ɗaukan ƙwayoyin hatsi 100 daga wannan ƙwaya ɗaya. Wannan shine shuka alkhairi na infaqi ke. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan ninkin shine ninkin farko. He Allah ya ce yana ninkawa ninkin wannan baninkin. Ya lissafin ya zo a wajen malamai? Suka ce yudha'ifu liman yasha, 700 ɗin ne so 700, nawa kenan? 700 ɗin ne Allah ya yi maka so 700, shine yudha'ifu. Allah ya ninka 700 so 700, me aka samu? To wannan shine ninkin farko. Ba wai nan Allah ya tsaya ba, a'a, Allah yana yin wannan ne gwargwadon niyyarka. Yanzu wani zai zo da ya wannan kila 700 zai samu kowane aiki ɗaya. A'a, he wani ya zo niyyar shi ya kyautata su sama da haka, he ya kasance yudha'ifu liman yasha. Jama'a, mun fahimci wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi akan darajar wanda ya irin wannan ciyarwa, darajar wanda ya irin wannan infaqin fi sabilillah. Ya kawo hadisin qudsi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alƙiyama Allah zai magana da wani bawa cikin bayan shi, zai kira shi sai ya ce maritu falam ta'udni. Sai ya ce ma wannan bawan, Allah zai ce mai kenan, na kwanta rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Sai ya ce ya rab, kaifa marita wa anta rabbul alamin? Yaya za a ce ka kwanta rashin lafiya, kai ne ubangijin talikai? He ya ce marida abdi fulanun, wane cikin bayina ai ya kwanta rashin lafiya, walam ta'udu, baka je ka gaishe shi ba. Da ka je gaishe shi, wajadtani inda ku, zaka same ni a wurin, inji Ubangiji subhanahu wataala.
A gaba ta biyu sai Ubangiji ta'ala ya ce mai ji'tu, wato wannan ji'tu bil ain la bil hams. Mun gane ji'tu daga aljuru kenan, yunwa. Ubangiji ta'ala zai ce wannan bawan mai wadata, na ji yunwa, walam tut'imuni, baka ci da ni ba. Sai ya ce fa kai ba ya rabbul alamin ji'tu, ya za a yi ka ji yunwa, kai ne rabbul alamin, kai ne mai azurtawa. Sai ya ce ja'a abdi fulanu, bawa na wane ya ji yunwa, falam tut'imuhu, baka ciyar da shi ba. Laula tut'imuhu, da a ce ka ciyar da shi, wajadtani indahu, zaka same ni a wurin lokacin da ka ci da shi. Shi yasa hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai ba da sadaka ya ba da sadaka, kafin ta je hannun wanda ka ba sadaka sai ta fara bin hannun Allah, sannan sai ta tafi wajen wanda ka ba. Sai aka gana na Aisha bayan Annabi ya faɗi wannan hadisin sai ta ɗauki dabino za ta ba miskini mabukaci, sai ta shafa mai turare, ta shafa mai turare ne ta miƙa. Sai ma'aikin Allah ya tambaye ta ce ya kuma dabino da turare ai ba mu haɗa ko? Ya ce ba kai ne ka ce idan an ba da sadaka ba kafin ta je hannun wanda aka ba ya ta bi hannun Allah? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to na ba shi ne na shafa turare dan in ta biya hannun Allah ya ji ta da kanshi ya anshe ta nan take marmasa ya maraba da ita. Shi yasa na sa turaren saboda bi da za ta yi hannun Allah kafin wancan ainihin mabukaci. Jama'a mun fahimci wannan? To abin da ake da buƙata lallai a kyautata wajen ciyarwa, domin in ka kyautata wajen ciyarwa to akwai gwaggwaɓar lada wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanada wanda zai ba irin wannan masu ciyarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa rabani a wani hadisi yake cewa wanda ya shayar da wani wani abin sha, to Allah zai shayar da shi daga wani idan ruwa, daga wani kan famfo na rahiqil makhtum, wanda sai an je can za a sha shi. Malaman tafsiri sun ruwaito asarori da yawa akan menene rahiqil maktum. Wasu ka ce rahiqil maktum wani idan ruwa ne wanda in an tsallake sirati shi za a fara gamuwa da shi. Idan aka gamu da shi, idan aka sha, to wannan halittar tamu wanda aka yi dan zama duniya to za ta sansance ta kwaɓe, he halittar shiga aljanna sai ta tsuro a jikinmu. Wannan ruwan aikin shi kenan rahiqil maktum, ya kwaɓa dattin halittar zaman duniya da aka yi, ya fito da sabuwar halittar zama gidan aljanna. Wannan manzo sallallahu ya ce man saqa musliman, a wata ruwayan mu'minan, sharbata ma'in, sai manzo sallallahu ya ce saqa Allahu min rahiqil maktum. Ubangiji ta'ala ga abin da zai shayar da shi ranar tashin alƙiyama. Wa man at'ama mut'iman, wanda ya ci da wanda yake son abinci, a at'amahu Allah, Ubangiji ta'ala zai ciyar da shi min ta'amihi, da abincin shi. Malamai sun ta maganganu akan wannan, wani abinci ne? To abincin da za a fara tarban yan aljanna da shi a aljanna, Allah ka samu na cikin su. Manzo su sallame ce kabu da hutin ne, watan antar wani kifi ne, ita za a fara soya ma 'yan aljanna su fara karin kumallo da ita in sun shiga aljanna. Malaman tafsiri suka ce irin waɗannan mutanen masu ci da 'yan uwansu bayan Allah su ne za a fara ciyarwa tukuna, su na daban ne, VIPs ne, su ne na musamman a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala kafin wasu su. To ana da buƙatar ciyarwa musamman a irin wannan lokacin. Mutan garin Madina, al'ansaru kenan, lokacin da aka saukar da wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, suka ce wannan ayan tana aiki akan mu, domin wasu sun ma ayan wani fahimtar daban ba wannan ba. Lokacin da aka je ɗaya daga cikin yaƙoƙi, aka ga wani ya kundin bala ya shige ma'arna, eh wani ya ja mai wannan ayan cewa Allah fa ya ce kar mu kai kanmu ga halaka ko mahalaka. Ya ce a san wannan ayan ba haka take nufi ba, ayan nan ta sauka ne mu ma'asharar ansar. Ya ce mu ɗabi'an mu shi ne lokacin da gari ya ɗauki zafi, al'amura suka rikice, Abinci ya karanci, to haɗa kanmu muke gaba ɗaya garin, mai gwangwani ɗaya ya kawo, mai rabin buhu ya kawo, mai buhu 10 ya kawo, sai a juye shi a wani tambal guda ɗaya. Idan an juye, sai a raba daidai wa daida. Da wancan mai buhu 10 da mai gwangwani ɗaya yanzu da aka zo aka haɗa, to kowa zai ɗauki daidai wa daida ne. Lokacin sun ci gaba da wannan abun, suna taimaka ma junansu a cikin wannan addini na musulunci. Lokacin da manzo sallam ya zo a matsayin mai hijira, haka aka ci gaba da waɗannan al'amura. Lokacin da suka ga addinin musulunci, ainihin asusun shi, baitul malin shi ya cika da kuɗaɗe, sai suka ce to mu ƙyale wannan ɗabi'a, musulunci ya ci gaba da riƙe talakawa. Sai Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku je ku jefa hannunku zuwa ga halaka. Watan zara wancan tallafin halaka zai jawo musu. Ƙin yin infaƙi ne, ƙin ciyarwa ne dan Allah. Allah ya ce kar ku yi, wa ahsinu, ku ci gaba da kyautatawa irin wanda kuka saba. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu irin wannan aiki. Wannan al'amarin jama'a, al'amari ne wanda ana da buƙatar shi. Wani sahabi, saboda yadda yake so ya ɓuya kar a gane shi ke ciyar da mutane, bai iya bayyanar da kanshi ba, sai dai Allah ne ya bayyanar da shi lokacin da ya rasu. Kamar yadda kissar shi ta zo doguwa, a taƙaice sahabin duk wanda ya san mabukaci ne, sai dare ya yi an kulle gidaje, sannan yake ɗaukan hatsi ya je ya kwankwasa gida. In ya ji tahowanka ka taho, ya ce ga sadaka nan, ɗauki ka shiga da ita, shi kuma sai ya tafi. Yana canza murya, ya ƙoƙarin jinkirta muryar shi a rasa gane wane ne. Abin da ya ta yake an rasa ganewa wane ce, tun ma ai an kawo, wane ma haka, wane ma haka, wane ma haka, aka rasa gane wane ne. Sun ta hiran hakan, sai ranar da wani sahabi ya kwanta ya rasu, da aka je yin wankan shi, wankan janazarsa, sai aka ga nan kafaɗin shi akwai shaida na mikin ɗaukan kaya, tunda su mutane ne farare kyawawa, sai aka ga akwai shaida ta yi shatin baki na shaidan ɗaukan kaya. Sai kuma aka ji daga rasuwar shi ba a ƙara kwankwasa wani gida ba an ce ga abinci nan ɗauka. Ya ce to wani kaga waye bayyana shi? Allah ne ya bayyana shi. Idan kana aikin da kake so Allah ya ansa, kar ka ce sai ka bayyana wa mutane kanka, wallahi Allah ya dankwabe ka. Bari Allah in dan shi kake zai tallata abu, ƙyale mishi aikin nasa ne. Kai ne dama buƙatar ka shi ya mene ya ansa. Jama'a mun gane? To sahabbai sun samu tarbiyyar da ta fi ƙarfin haka. Sahabi ne zai ɗauki kuɗi ya rabin ɗinsu, ya rubuta fi sabilillah, ya wurgas. Shi bai so ku haɗa ido ma ya baka ka ganci ka ce na gode. A shi wa yake so ya gani? Allah. To ya gani, ɗauki kawai shi ke. Sai rafin ya rubuta fi sabilillah ya wurgas. Shi yasa manzo sallam ya ce an samu wani mutum cikin mutanen da suka zo kafin zuwan ku, da ya tashi zai sadaka, yana so ya ɓoye, bai so wani ya gan shi, sai wanda yake so ya ansa mishi shine Allah. Ya zo goshin magariba, ya haɗu da wani mutum ya miƙa masa, sai ya tafi. Sai aka waye gari gari ana hira, jiya ko an yi wata gagarumar sadaka, amma kun san hannun wa ta faɗa? Suka ce a hannun wani kartagin ɓarawo ne. A rasa wanda za a bahi ɓarawo. Ya ji abin da ya yi, ya ce to Allah, ni dai na fitar da niyyar in yi sadaka ne in ba bawa cikin bayanka, amma ka ga hannun da ta faɗa, Allah ba shi ne nufi, amma Allah yau zan sake wata. Ya fita da wata washe gari goshin magariba haka ya ƙara miƙa ma wani, bai san waye ba, shi ma bai san waye ba shi ba. Aka waye gari aka ce ka je ma an ƙara wata sadaka. Ya aka yi a rasa ba kowa, he mawadacin da yake matsolo ne, shi bai ci ba bai ba wani ba. Ya dawo ya ce to Allah ne dai wannan ba shi ne nufi ba wallahi, amma dai zan ƙara yin wata kila in dace. Shi tunanin shi wanda yake so ya dace ya samu wani bawan Allah, to amma bai so ya bayyana ya bashi. Ya ciro Ya taho, ya ga wata mata ya miƙa mata. Washe gari ana hira, jiya ma fa an ƙara karo na uku wata sadakan, ya aka yi? An ba wata rikakken karuwa. Sai ya ji ya kuma ce Allah ba shi ba ita ne nufi ba. Ya ce fanimtu ne bacci fa atini ati, sai ga wani ya zo min ina cikin bacci, an qad qabilta sadaqataka, an karɓi wannan sadakan naka. Domin shi wannan da ka ba farko ɓarawon, daga ranar ya ce to an daina satan, an tuba. Jama'a, ba ci nasara ba? Yanzu ba ta iya yiwa wani ɓarawon ba saboda riko ne da masu wadatun suke yi, sai ka ji da haka ne shi kuma ya shiga satan da sauran abubuwa, kila ma makwabci ne. Allah kiyaye. Na biyun mawadacin daga nan ne ya iya kyauta, ya koyi kyauta, ya ci gaba da yinta. Ba ci nasara ba? Karuwan nan daga ranar ne aka daina zina, ita ma ta ce daga ranar ta rufe, shi kenan kuma za ta koma ta yi aure ta raya sunna. To kun ga irin wannan sadaka ita ake da buƙata. Manzo sallam ya ce sadakar da tafi kowace sadaka lada shine sadakar da hannun damanka da ya mika, to hannun hagun ba ta san menene daman ya ba da ba. Watan an yi ƙoƙarin ɓoye ta, annabi ke nufi, ba wai dan baka taɓa sadakar da hannun hagun ba, a'a, wai hannun daman ne kawai ya taɓa ta, ba haka yake nufi ba. Ka yi ƙoƙari wajen ɓoye kar a san kai ne kai. Da yawa suna haka, sai ka ji in sun tura, in har he wanda ya ansa sun san lallai su suka bashi, sai su ce to ka shedinka kan mu ji kan mu gani, ka kama bakinka, mun yi ne don Allah. To kaga akwai irin wannan bayan Allah da ake samun haka. To akwai irin wannan buƙatar yanzu a cikin al'umma jama'a. Kenan aljannan da aka raba wancan lokacin dan sahabbai ko tabi'ai ko wasu su sun yi wannan, a yanzu ma akwai irin wannan ƙofofin shiga aljanna. Saba yanzu wallahi idan aka ƙirga dukiyar wani za ka sha mamaki, dukiyar ta wuce duka tunaninka, amma idan ka kalle shi a yanayin physical appearance ba za ka yi tabbatar da akwai wannan dukiyar ko ba haka ba ne. Wani ya sallama mun yake ce mun nawa ne nisabin zakka bana, sai na faɗi mishi miliyan 8 ne da wani abu, ya kai tara yanzu na. Sai ya ce to ai dukiyar ta fi ƙarfin haka. Na ce nawa ne? Ya ce a'a, kai dai faɗi mun ya ake rabawa. Sai na ce ana kasa ta gida 40 ne, a ba Allah kashi ɗaya, ka riƙe 39. Sai ce to shi ke. Bayan ya tafi kwana 2 sai ya kira ni ya ce kashi ɗayan nan cikin 40 na dukiyar nan haka yake koko akwai wani saɓani tsakanin malamai? Kai da jin haka dai ka san akwai wata aka sako.
Ya lissafa ya ci da yawa.
Sai na ce wannan raba zakkan ba wani ijtihadin malami, ballantana a ce wani ya yadda wani bai yadda ba. Na ce yanzu abin da nake so ka fahimta, a kafa hujja da nassi na alƙur'ani ko na sunna abu ne guda biyu. Akwai nassin da shi qat'iyyu thubut ne, sannan qat'iyyu dilala. Wannan ɓangaren malaman ilmul usuli kenan. Akwai nassin da kai tsaye yanda ya sauka aka samai ingantacce ne, baka isa ka ce yana da wani abu na rauni ba. Na ce sannan wajen fassara da aiki da shi, shi ma babu saɓani. Ya ce mai kamar kul huwallahu ahad, kana shakkan daga Allah take? Ya ce a'a. Na ce sannan kuma fassaranta kana da shakkan akwai wasu malaman sun ce Allah biyu ne ko uku, wasu sun ce Allah ɗaya? Ya ce a'a, duka kul huwallahu ahad ana nufin Allah ɗaya ne. Na ce to kaga wannan qat'iyyu thubut ne, qat'iyyu dilala. Wannan shine mataki biyu. Na ce to haka zakka take, qat'iyyu thubut ne, matakin ta qat'iyyu dilala ne, saboda Allah shi ya kasa, shi ya raba. Kawai sauran bayi ɗauka za su ka ɗauki ka san ka ba sauran kasansu. Sai ce gaskiya tsakani da Allah ka sannan yi yawa, domin malam ba zan ɓoye maka ba, miliyan 400 ce.
Kaga fa yanzu a nan gurin zan ba da miliyan 40 ke ko? Ya ce to gaskiya ta yawa, sai na kashe wayata. A to yanzu da wayata za a tsokani janibin Allah? Shi ba shi ya ba shi dukiyar. Akwai irin shi irin shi ya hana su. Allahu ya busutu rizqa liman yasha'u. Ya za a iya ba shi wancan? Shi yanzu yana tunani, yanzu in Allah ya ga dama wallahi kafin ya yanke wayan zai iya kashe shi. Dukiyar ta zama ta suwa ne? Za su yi facaka yadda suke so wallahi. Idan ba ta hanyar halas ya tattara ta ba, zai fuskanci bincike da tambayoyi? Sunan sun ci halas malak, ba abin da ya shafe su wallahi, halas su ne. Ba abin da ya fara cewa kenan ta yi yawa. Kaga wannan ai bai kama hanyar da za a rabu lafiya ba. In ka taimake shi akan haka ya ɗebi wani abu ya baka, me ka ci? Suhutun wallahi, haram ka ci. Kai ma ka taimake kenan. Kuma Allah ya hana ma ta'awunu alal ismi wal udwan. Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda yake so ya dibarbaru a irin fitar da haƙƙin Allah a cikin abin da Allah ya bashi na dukiya, ka taimaka mai, wallahi ka ciwo makanka. Wasu masu wadatar me suke yi da azumin nan? Sai ka ga su ba sun fitar da zakar dukiya ce ta naira, amma ba za su miƙa ta ba, sai su converting ɗinta, sai su mai da ita gero ko dawa, ko ma geron ko dawan sai a dama shi a mai da shi kunu da kosai, sai a riƙa ba mabukata. Wallahi ba ta yi ba. Me Allah ya baka? Naira ita yake so ka ba da. Ɗan Amerika mai Allah ya bashi? Dala, dala ake so ya fitar. Ɗan Saudiya mai Allah ya bashi? Dirhamin ne da riyal da dinare su ake so ya fitar. Ba Ibn Taymiyyah al-Harrani ce bai halasta ba ko ta kusa ko ta nesa tasrifi ka canza nau'in zakka zuwa wani abu daban he da amincewan wanda zaka ba. Waɗanda zaka ba ka tara su duk ku taru, sai suka taru, fuqara'u ne wal masaki. Sai ka ce to bana zakka dai Allah ya yi mun ƙirga abin da aka fitar naira miliyan 20, to amma zan riƙa muku ko kada ko sai kuna zuwa kuna sha a gidan.
Allahu Akbar.
Za su amince? Kai ka san ba za su amince ba. Naira Allah ya baka, ka ba su naira, shikenan ka zauna lafiya. Amma sai ka ga wai su so suke kar a gane cewa da kuɗin ne ko mene. Ka ga mutane wai su so suke su dubara da tunanin ƙwaƙwalwa. Jama'a, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mawadatan mutunci kuma gaskiya a gyara. Sannan bacin haƙƙi irin wancan da muka faɗa, akwai fa haƙƙi irin wanda za a ce haƙƙi ne na taimaka ma makusanta. Domin taimaka ma makusanta, gaskiyar magana yana zama wani babin ya zama wajibi, yana zama wani babin wajibi ne, ba wai mustahabbi ba ne har in dai bai da shi. Saboda haka lallai a kiyaye irin waɗannan haƙoƙi saboda kar a zo a samu matsala. Saboda wasu malamai kamar al-imam Ibn Kathir daidai tafsirin waɗannan ayoyin ya ce haƙƙun lisa'il wal mahrum, ya ce da a ce mutum yana da ɗan uwa wanda suka haɗa zawul arham ne, wato wanda suka haɗa jini, ɗan uwan shi ne na jini, sai ya kasance yana da wadata, sai ya je wurinka ka taimaka mishi cikin wannan wadatar naka, kuma tabbas bai da shi, sai ya tambaye ka, ya kare yanci a sa'il ɗin ne, to ya ce wannan dole ka taimake shi. In ka ƙi, ya ce ƙi a nan gurin bijire ma wannan dokan, to bai gaza ma zunubin ɗan luwaɗi da mazinaci ba. Ɗan uwa ya ƙi taimakon ɗan uwan shi, ya ce to zunubin bai gaza da zunubin ɗan luwaɗi da mazinaci ba, saboda zawil arham ne shi. Jama'a, in ko aka ce akwai irin wannan zunubin ana ɗaukan su, yanzu ya kake gani? Wani ma fa ɗan uwan yana can birni ne, ƴan uwan shi na ƙauye ba sa ganin shi dan bai ziyarta su, dai su su ziyarce shi. In ma sun je ziyartar tashi ba dole ba ne su ɗin su gan shi, sai dai kila su bi ta hanyar hajiya ko kuma dai wani wanda suka ga kila ta hanyar nan ne za a kama ƙafa a ɗan samu abin da aka samu, a ɗan dawo gida a ɗan sabunta. Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi ya kamata mu kiyaye wannan. Ubangiji ta'ala ya ce wa fi amwalihim haqqul lisa'ili Wal mahrum. As-sa'il shine aka ce zai iya kasancewa sa'il a nan shine dan tafarki matafi wanda guzurin shi yake. Wasu malaman sun ce shine as-sa'il. Mutum ya zai taho, misali kila zai wuce Sokoto ne, dan Sokoto, eh, biyo nan gurin, ya ce da Allah a taimaka mu. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce Imam Makhul da Qatada da ainihin al-Imam Mujahid suka ce as-sa'il shine Ibnu sabil walau jaa ala farsin, dan tafarki matafi, ko da ya zo akan ingarman doki, ya zo ya ce in qataliyal subul, guziri na ya yanke, a taimaka mu. Me yake nufi a wannan zamanin? Yana haye da wata jib mai nishi mai numfashi, mun gane ko? Sai kawai su mai ya kare mishi, sai gashi ya gane, ya ce to jama'a, ni matafiyi ne. Kaga mun fitar da sabon dubu, mun fitar da symptoms ɗin ko kenan zai wahala a bashi taro kenan. Eh, ba ni da kashi, gashi ATM din shi ya misi din shi, kila ba waya a hannun, duk dai hanyar da za a ce zai samu kuɗi babu. Ya ce jama'a ku taimaka mu. Wallahi wani ba zai tsaya ƙarike wannan sauraron wannan magana ba, zai ƙara ba. Amma kaga abin da Qur'ani ya ce, ko da ya zo akan ingarman doki ko sashe, ya ce guziri ya yanke, a taimaka mu, aka ce a taimaka mai, sa'i a taimaka masa. Wannan musulunci kenan jama'a, mun gane ko? Eh, to shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai a taimaka mishi, sai a bashi wannan abin da yake da buƙata, domin ai ya kare yanci ko? Eh, Ubangiji ta'ala ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. A ban kasa, fil ardi kenan, a ban kasa, ai min al jibali wal bihar wal ashjari was thimari wan nabati wa ghayriha. A burbushin kasa Ubangiji ta'ala akwai wasu abubuwa da ya sassaka wanda in aka kalla za a gane kudirin shi subhanahu wa ta'ala. Min aljibal, daga duwar wadu, wal bihar, da koramu, wal ashjar, da bishiyoyi, was thimar, da 'ya'yan itatuwa, wan nabat, da dai sauran furanni da sauran shukoki, wa gairiha. Ayatu, Allah ce duk wannan mun sa su ayatun, ai bi ma'ana alamatun kenan, domin lafzi aya yana zuwa a cikin Alkur'ani da ma'ana ne guda bakwai. Ɗaya wanda yake ɗauka shine ayatu ai alamatu. Shi yasa a kissoshi da Allah ya kawo cikin suratul Shu'ara, da ya gama kissa sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin kaza. To ayatun ɗin nan alamatu. Za mu samu lokaci za mu cikakken bayani akan lafzu aya, ai dilalatun ala qudratillahi subhanahu wa ta'ala. Akwai dalili in ka kalli waɗannan ka san akwai samuwar Allah da ya samar da kai, ya baka wannan abin ka riƙe, wanda kake tutiya da shi kana cewa mali mali, dukiya ta ce, dukiya ta ce. Manzon Allah ya ce akwai wata dukiya da ɗan adam yake mallaka illa ma akalta, sai abin da ka ciyar ba, kai abin da ka ci ka cinye ya wuce, ko abin da ka sa na tufafi ya tsufa, duka wannan shi kake faɗi. Ba dukiyar da za ka amfana da ita illa ma qaddamta, dukiyar da ka gabatar a rayuwarka. Shi yasa Allah ya ce ma indakum yanfad wa ma inda Allah ba. Abinda ka riƙe ka ce kai zaka amfana da shi, wannan ƙararre ne, amfanin shi takaitacce ne na wani ɗan lokaci. Wa ma inda Allah, abinda ka ɗauka ka ba wani ya amfani da shi dan Allah, yana can a wurin Allah, Allah ya ijiye maka, baƙin wanzazze ne, zaka je ka same shi. To kaga shi yasa aka fi so mu amfana da wani abu sannan mu amfanar da wasu mu. Jama'a, kila mun fahimci wannan. Ana da buƙatar yaɗa irin wannan a cikin bayin Allah. Da haka ne zaka ga security dukiyarka ya tabbata, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasat sadaqatu min malin, ba yadda za a yi sadaka ta tauye wata dukiya, a'a, tana ƙara mata tsaro ne da security. Ana ba da labarin wani ɗan kasuwa a nan jihar yake, a cikin jihar Kaduna, a wata kasuwanni cikin kasuwannin jihar Kaduna, amma kiristan ne. Sai ya kasance shi duk shekara ya kira musulmi ya ce a zo a yi lissafin dukiya, wannan Allahn da kuke bauta ma ku musulmi, ku cire mai hakkin shi. Shi Ya da Allah shi ya bashi dukiya, amma kuma bai musulunta ba, ya bi tsarin bauta yadda aka aiko Annabi Muhammad. Sai aka yi gobara, Allah ya aiko da gobara ja'iba ya ta cinye kasuwa. Ya aka je aka ga rumfar shi mun dukan bata kama da wuta ba. Ya ce to shi wannan gashi ma arni ce menene? Ce to shi ga tsarin da ya ɗauka. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗin wani hadisi, ya ce idan kafiri ya ciyar da dukiyar shi dan Allah ya yi, ya ba Allah, Allah na karɓa, amma he ya dawo mai da ita duniya ya cinye kayan shi. Daidai lokacin da manzo Allah sallallahu yake fassara azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. In suka je can suka ce to ai Allah mun yi wasu ayyuka dan kai, sai Allah ce na maida muku da makwafin a duniya kun cinye kayan ku. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗin ku da ita, fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbirun. To abin da zai faru da su kenan, Allah yana ansa musu, manzon Allah ya tabbatar da wannan. Amma ya aka yi? Eh, Allah ya dawo musu da ita a duniya sai su cinye kayan su. Mun gane? Amma kai mu ne in ka ba Allah sai ya ije maka, in ka je can ne ka amsa. Da ba mun gane wannan? To wannan yana daga cikin alamomi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a ban ƙasa don mu gane ƙudurar shi ya azurta mu waɗannan ɗaiɗaikun halittu. Shi yasa Allah ya ce ayatun ai alamatun dilalatun ala qudrati subhanahu wata'ala wa wahdaniyatihi, da kuma kaɗaitaka shi su subhanahu wata'ala kenan, lil muqinin, ga masu yaƙini da sakankancewan samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya san Allah ne ya bashi ko, to ba zai koro ba, he ya ba da, ya san Allah zai kara mashi. Amma ya ake yi mutane suna rowa? Sun zaci Allah ne a karkace. Shi kuma Allah duk yadda ka tsammace shi haka yake. Ya ce ana inda zanni abdi bi, duk yadda bawa na ya zace ni haka nake. Idan ka zaci idan ka ba da Allah zai hana ka, to ai ya hana wasu, zai ci gaba da hanawa. Idan ka zaci in na ba da Allah zai bani, he ya baka, domin ya ba da da yawa. Wace sadaka ce tafi kowace sadaka falala da daraja? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadakar da aka yi ala zahari ginan, akan ka cire bukatarka, abin da ya ragu he ka ɗauka he ka miƙa shi. Ma sallam ya ce ka yi ta a wannan lokacin takhshal faqra wa ta'mal ghina, kana tsoron kar ka talauce da fitar da wannan abin da kai kana jin tsoro a zuciyarka, zuciyarka na tsoro, wa ta'mal ghina, kai ka fi so ma a ƙara maka, amma duk da haka dai ka ɗauka ka miƙa. Manzon sallam ya ce wannan ita ce afdalus sadaqat, mafi falala a cikin sadaka. Ka yi ta a irin wannan tsarin. Kai kana ga kai ma baka da shi ko? Eh, a babun babu wanda ka samu ɗin he ka ba wani shi ma ya ji. To irin wannan sadaka ita aka fi so. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta mare idan ajalinta ya zo. To kuma galibi in ajalin ya zo sai ka ji mutum ya zo yana cewa li fulani kaza wa fulani kaza wa fulanin kaza, sai ka ji yana abawa na kaza, abawa na kaza ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in har abin da ya rarraba ya wuce 1/3 dukiyar, ba za a zartar masa ba, domin lokacin ba shi ke mallakan dukiyar ba, ana kallon wani ɓangare nashi, wani ɓangare na magada. To in ya faɗi waɗannan abubuwan ya farfaɗa ya farfaɗa, ya kasance an zo an duba aka ga kai abin nan ba zai yi ba, to ba za a zartar mai ba. Wani mutum ya rasu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai mallakan kowa sai bawa ɗaya. Sai ya ce ma bawan da na mutu ka zama da. To kuma yana da 'ya'ya guda biyu, bai ba musu komai ba, da ya ba musu wannan bawan shi ne za su samu. Yana rasuwa manzo Allah ya ce ya akai? Suka ce kaji kaji. Ya kira wannan bawan, annabi ya sai da shi ya raba ma magada wannan kuɗi. Wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba. To haka take ga duk wani mai dukiya. Akwai wani abu da ya taɓa bani mamaki ya tada mun kuma da hankali a lokaci ɗaya. Wani malamin mu ne ya haɗa auren ɗalibarsa da wani abokin shi. Shi mutumin abokin shi ne, matar ɗalibarsa ce.
Shi mutumin ya kai matakin yana fita ƙasashen waje yin kasuwanci har su Dubai haka da sauransu. Aka yi aure, mutumin kirki ne lamba ta ƙarshe, salihin bawa ne. Rannan kawai ajali ya zo mai kwaɓa, mutuwa ta faru masa, ya rasu. Malamin nan shi ya shige fita duk inda dukiyar take tattara ta, ya zo zai raba ma iyalan gado. Ta haihu, aƙalla ta haihu ina ga kamar uku ne a lokacin, zai rarraba musu gado. Ya ce to wance ina baki shawara, wane ana akan nema, ana a gabar arzikin tashin shi, Allah ya ɗauki kayansa. Ina so da ke da ‘ya'yanki ku yi mai shiga ta, ku fitar da wani kaso tun da bai bar wasiya ba, mutuwan nan ga yadda ta zo, ku yi mai waƙafin wani abu wanda zai riƙa amfana da shi. Ta ce to malam Allah saka da alheri, amma ni ina ga an yi latti, wane dai tare na ganku. Wannan aikin alkhairin ya kamata ka faɗi mai tun yana da rai, tunda baka faɗi mai ba kuma bai yi ma kanshi wannan tsarin ba, gaskiya ni da ƴaƴana ba mu da ra'ayin mu cire wani abu cikin wannan dukiyar mai wani abu. Yanzu kowa nan yana jin bata kyauta ba ko ba haka ba ne? To a wurin Allah kun ba ta zunubi ko ƙwayan zarra. Ai ganin dama ne ko ba ganin dama ba ne? Da a ce yayi wasiyyan ne ta hana ai shi ne za a ce, amma wannan wani abu ne aka ce ta ce wallahi malam ban da wannan tunanin. Ni yanzu ma kawai tunani na fara tunani ne kawai yaran nan ya zan fara shirya musu in sun gama secondary school su tafi abroad state su je su karatu. Amma wannan abin da kake faɗi malam ban ganin akwai daman yin shi. Wallahi ka dage kai makanka wani abin da za ka amfana tun yanzu kana da sauran ƙwayoyin numfashi. Ba dole ba ne in ka mutu yadda aka ɗinki fure aka yi soyayya da lobayya da iyalinka su iya maka gata. Saboda haka wallahi kai makanka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Lokaci yayi za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa wanda ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓar harshe Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da wannan ƙaramar hukuma namu. Muna roƙonka subhanahu wata'ala iyayenmu, shugabanninmu, ƴan uwa da abokan arziki da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu. Allah muna roƙo wannan sace-sacen da ake ta mana a wannan jihar Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abin. Muna roƙonka subhanahu wata'ala Allah ka kawo mana ɗauki. Waɗanda aka sata aka je aka yi fansa aka ba da dukiya Allah ka mai da alkhairi. Wanda kuma a haka suka samu sanadiyar rasa rayukansu Allah ka anshe su a matsayin shahidai. Muna roƙonka subhanahu wata'ala ka ƙara ma rayuwarmu albarka. Muna roƙonka subhanahu wata'ala shugabanninmu masu kishin wannan addini naka Allah ka kishe su lokacin da suke da dama da lokacin da ba su da ita. Muna roƙonka subhanahu wata'ala gafarar da kake ma bayi a wannan wata Allah ka gafarta mana. Rabon arzika da kake Ubangiji ta'ala ka sa muna da kaso babba ba a ciki. Muna roƙonka subhanahu wata'ala ka ba mu kariya a duk inda muke. Zuri'a da ka ba mu Allah ka shirya mana da su ta farki madaidaici. Muna roƙonka subhanahu wata'ala muna mamaki Allah ka karɓa mana wannan addu'o'i namu. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ألا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح. اللهم أنت أصلحت الصالحين فأصلح لنا حتى نكون صالحون. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على